Ilahi ana ajizun fi kulli shay'in wa antal qadiru ala kulli shay'in irhamni waqdi hajati bi rahmatika ya arhamar rahimin. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ma tawfiqi illa billah. Wannan aiki ne na biyan buƙata, kuma aiki ne mujarrabi irin ayyukan da muka saba baku a nan. Duk aikin da muke badawa aiki ne ba wanda duk wanda ka ɗauka zaka samu biyan buƙata da izinin Allah. Eh, sai wasu suna kamar ruwan ido, to ba komai ne yake sawa a kawo ayyukan daban-daban ba, kawai ka ji wanda zaka iya yi a ciki. Kawai duk wanda zaka iya yi ka ɗauka. Yawwa, in ka kira ni ma kace min in baka shawara wanne zaka ɗauka, zan ce maka ɗauki wanda zuciyarka ta baka shawara ka ɗauka. Domin duka addu'o'i ne da ayoyin Alƙur'ani da sunayen Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma wanne ne ba wanne ne ba. Eh, ba wanda ba wanne ne ba. Kowanne ka tunkari Allah da shi kan buƙatar ka, Allah Tabaraka wa ta'ala mai biya maka ne. Eh, Allah Tabaraka wa ta'ala mai biya maka ne. Eh, saboda haka wannan aiki ana yin sa kan kowace buƙata, kuma zaka yi shi tsawon sati ɗaya ne, kuma zaka samu lokaci ko bayan asuba ko da rana ko bayan la'asar ko da daddare, farkon dare ko ƙarshen dare. Wannan zaka iya zaɓen lokacin da zaka dinga yin wannan aiki. Wannan addu'a ita ce: ilahi ana ajizun fi kulli shay'in wa antal qadiru ala kulli shay'in irhamni waqdi hajati bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ilahi ana ajizun fi kulli shay'in wa antal qadiru ala kulli shay'in irhamni waqdi hajati bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wannan aiki zaka yi shi a zama ɗaya, kuma zaka karanta ƙafa 72. Eh, zaka karanta ƙafa 72, adadin sunan Allah Basiɗu kenan. Eh, adadin sunan Allah Basiɗu. To Allah ya bassaɗa mana alkhairai duniya da lahira. Ma'assalam.